Alhamdulillah, gaskiya mun gode ma Allah Ubangiji da ya ba mu lahiya cinye wannan jarabawa. Da shekara 13 a gidan yari, kai ma ka sani ba kwana 13 ba ne ba.
Shekara 13.
Shekara 13. Nan ka gani mun yi gidan yari wajen bakwai a ƙasan nan.
Da ina da ina?
Mun yi gidan yarin Sai, commune ɗin Sai, department ɗin Sai, mun yi na Kwalo, mun yi na Birnin Gaure, mun yi na Yamai, mun yi na Walam, mun yi na Tera, mun yi na nan Kutukale, inda daga nan ne muka fito. An jima ana kukan haka, ana neman haka ta faru. An yi shekara wajen 13 ana jiran haka. Sai yau Allah ya sa aka samu haka nan. Kenan muna fatan Allah ya sa wannan aƙida da aka ɗauka kuma ta zamanto, me ake cewa, ta zamanto wadda za ta fidda Nijar daga cikin halin ƙaƙanike.
Wani saƙo ke gare ku zuwa ga Janar Tchiani? Me ya kamata ya yi, me ya kamata ya kauce ma a matsayin ku na ɗan ƙasa?
To gaskiya muna nema ga shugaban ƙasa, yauwa, ya ɗarme ɗamara. Yauwa, tunda kun ga wannan tashe-tashen hankali da ke faruwa ta kowane ɓangare abu ne da babu daɗi. Mun san menene rishi, mun san menene abun nan, babu magidanci cikin gida. Yauwa, kenan muna fata Allah ya sa a ƙarfafa ma sojoji ƙarfin gwiwa kuma a haɗa kan sojoji. Allah ya sa su ci nasara ga wannan 'yan ta'adda, kuma Allah ya sa a kawo ƙarshen tsadan rayuwa.
Shi kanshi wata shawara kuke ba shi? Kamar akwai wani saƙo ke gare ku zuwa shi kanshi ga shugaba Tchiani idan yana so ya nasara cikin tafiyar shi?
To ka san ni mutum ne na fito daga gidan sarauta, na san wannan abu. Na san wannan makaɗa masu faɗa maka abun da kake son ji. Sun iya wannan. Su shirye suke su yi ta komi yanda maganar su ce za ta ci.
Ko da ba gaskiya.
Ko da ba gaskiya ba ne ba. Kenan muna roƙon shi ya yi nazari da kyau, shugaban ƙasa ya yi nazari da kyau, ya daina sauraron irin wannan mutane. Yauwa. To shine, ya yi abun da ya dace ya yi.
Za a cewa shi Lieutenant Hambali shi yanzu yau ya yafe duk abin da ya wakana a baya, shi ma ya yafe?
Gaskiya ba wani ƙudirin me za a ce a cikin zuciya. Babu wannan, mun yafe duk wani abu da wanda ya san ya mumu da wanda ma ba mu san shi ba. Wallahi ba mu riƙe ba. Mu sakayyan mu ga Ubangiji muke neman shi gobe kiyama kawai.
Me ba ku ƙarfin zuciya na jima wannan gidan kaso shekaru 13?
To imani. Imani da me ake cewa yawaita ibada. Gaskiya mun maida Allah tamkar wanda in mun zo gaban shi mun mance komi. To shi ya sa ne sai mu mance ma shekara nawa muka yi, kamar yau aka fara haka muke ta tahiyyata.
Wannan na nufin a zaman ka gidan kaso tsawon shekarun nan ma kenan ka dage ibada da ma watakila zurfafa karatu.
To gaskiya Allah ya yi ajiyan ko da ba Ƙur'anin duka ba a wannan ƙwaƙwalwan, za a iya ce an yi ajiyan abun da ya kai izifi 15, 13 zuwa 15, wanda wannan suna cikin kai. To kaga alhamdulillah ko? To mun gode ma Allah kenan.
Kenan kaso shi ma akwai, idan mutum ya iya rungumar ƙaddara, akwai ribar da ake samu cikinsa.
Yauwa, ƙwarai ma, ƙwarai ma, tunda mun koyi darasi da dama, mun ga ƙissosi da dama, irin na su Annabi Yusuf, mun gani abubuwa da dama da ya ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da ibada. Idan Allah ya ce can ne rayuwarmu za ta ƙare, to wallahi alhamdulillah mu dai da mu cika da imanin dai.
Saƙonku na ƙarshe zuwa ga 'yan Nijar.
'Yan Nijar, muna fata ga 'yan Nijar, muna roƙon su da gaskiya su ji tsoron Allah. Wani sharri, wani bita da ƙulli, wani kaza, wannan ba zai kai ƙasa gaba ba. Muna roƙo kowa ya san me yake yi, kowa ya san kuma abun da zai gyara ƙasa kakin ya abun da zai gyara shi. Roƙon da muke gare su kenan. Nijar muke so, Nijar ce ta kowa. Ko mun mutu yaranmu ita za su gada.